Shikenan, amma fa ka sani ba a saba min alƙawari. In dai aka kulla alƙawari da ni to shikenan. Armad da ƙara gyaɗa kai cikin sauri, labarin da ya sa murmushin Abdul Babara ya canza lokaci guda, inda ya ci gaba da bayani ba tare da kallon Armad ba. Sharuɗa na guda biyu ne. Na farko, ina so ka gaya min cikakken sunanka na gaskiya. Yana gama faɗin haka ya tafa hannayensa biyu, inda wata kujera mai faɗi ta bayyana a wajen, ya kuma umarci Armad da ya kwantar da mahaifiyarsa kai. Dukkanin abubuwan nan ba sa girgiza Armad ko kaɗan, duk da ko ba wai ruwan dare bane a wannan zamani. To amma da yake idan akwai abu ɗaya da Armad ya bambanta da shi daga sauran yara, shine karatu. Mahaifiyarsa, wadda ita kaɗai ta rage masa, ta matsa masa matuƙa ta fannin karatu tun baya so har ya zamo ya haƙura babu yadda zai yi. Daga cikin irin littattafan da ya karanta da dama sun nuna cewa irin waɗannan abubuwa suna faruwa a zahiri, kawai al'amari ne na izza. Saboda haka bai wata wata ba ya kwantar da babar tasa kan kujera. Sai dai kuma duk da a fuska babu mamaki ko tsoro, amma kuma daga sanda Abul Babara ya masa wannan tambaya, gaba ɗaya ne sa ya canja. Duk da kuwa cewa ga mafi yawan mutane wannan tambaya za ta zama tambaya mafi sauƙin amsawa a gare su, amma banda Armad. Armad bai taɓa tunanin Abul Babara zai kawo irin wannan abu a matsayin sharaɗinsa ba, saboda haka ya same shi ba a cikin shiri ba. Armad yana da wani kaka mai suna na.